Ka daure ka saki yaran nan. Na shirya zuwa inda kake. Na shirya ina so zan aure ka yanzu.
Ina so na gaya miki kafin ki isa gurin Lakan. Kada ki sake wani ya san wannan yarjejeniyar.
Tabbas a yau da daddare, Funan da Lakan za su bar Begusarai. Kuma Falantakur zai bar duniya har abada.
Me zai faru idan Funan ba ta zo ba?
Daga nan ni kuma zan je gidansa in harbe kowa da kowa. Na yi alkawari babu wanda zan ƙyale da ransa.
Me yasa kika shigo ɗakina ba tare da izini na ba? Ko kin manta da ko ni wane ne a gidan nan?
Ko na zo ɗakinka? Ko ka zo ɗakina? Duka abin ɗaya ne. A'a, ka yi kuskure. Ba dalilin da kake tunani ba ne ya sa na zo nan. Na ganka a cikin wani yanayi ne, sai na ji zuciyata ba daɗi. Shi yasa na taho don na ganka.
Kin kula, lallai kin kula. Me yasa kika damu da ni ne haka?
Kulawa ce. Tun da daɗewa na riga na damu da kai. Amma sai na ɓoye zuciyata daga idanun kowa. Idan na ringa zuwa gurinka, to mahaifinka Filantakur zai daina baka girmamawa. Shi ne dalilin da ya sa bana zuwa. Amma ban da yau. Ganinka haka ya sa na kasa haƙuri. Na kasa dakatar da kaina.
Kina so ki san me yake damuna ne?
Na taɓa ganinka. Ka shanye duka kwalaben giya da suke gabanka. Amma na ga babu abin da ya same ka har ka gama.
To Bindiya, kin yi matuƙar kuskure. Babu wani wanda zai iya rinjayen Mithilesh Thakur. Zan iya shanye kwalbar barasa duka kuma zan iya ji da mace kamar kiɗin nan. Kada ki manta da wannan.
Shikenan, na yarda da kai. Amma mene amfaninsa? Ka yi sadaukarwa da yawa domin ci gaban wannan iyalin. Ka kafa kasuwanci mai riba sosai, amma har yanzu iyalanka ba sa damuwa da kai. Iyalinka ba su san kimar sadaukarwa ba. Gaba ɗaya iyalinka ba sa daraja ka. Yanzu kalli ka ga yaranka duka suna cikin haɗari. Don me yasa? Don kawai kare rayuwar Funam? Saboda a ba Funam kariya? Auren Furiyam ya fi komai muhimmanci a gurin mahaifinka da kai da iyalinka. Ina so ka yi tunani domin ka kawo canji. Kuma me yasa? Ba zai yi hakan ba, dole ne a yi auren Furiyam Takur kafin a bashi ikon Begusarai. Ka san mahaifinka yana shirin ya miƙa Begusarai a hannunsa ta yadda zai juya garin Begusarai gaba ɗayansa.
Waye ya gaya miki hakan?
Mithilesh, aiko ban gida na iya jin komai. Da kaina na ji hakan. Na tabbatar da abu guda ɗaya. Abin da Plantakur yake yi maka, san ba daidai ba ne gaba ɗaya.
Ba zan taɓa mantawa da sadaukarwar da kika yi ba. Lakan bai cancanci mace irin ki ba. Ina roƙon Ubangiji ya sa ya yi hankali. Ina fatan ki samu farin ciki a duk inda kike.
Wannan abun kunya ne, tsantsan rashin adalci ne. Ka yi aiki tuƙuru don ci gaban wannan gidan. Ka shafe rayuwarka domin hidimtawa, amma shi gaba ɗaya Furyam wasa yake yi. Yanzu kuma mai filantakur yake yi. Yanzu ya riga ya yanke hukuncin zai ba wa Furyam garin Begusarai. Yanzu ka faɗa mini gaskiya. Kai ɗan filantakur ne na gaskiya? Ko ya ɗauke ka ne matsayin ɗa? Ka yi tunani akan haka. Yanzu ina so in ji ka taɓa tunani akan ka idan aka ba wa Furyam garin Begusarai? Ina da tabbaci Furyam zai lalata gabaki ɗaya dukiyar garin neman mata. Iyalinka za su rasa mutuncinsu, za kuma su rasa gabaki ɗaya darajarsu a wannan garin. Wannan abin gabaki ɗaya ba daidai ba ne. Na gaya ma ba daidai ba ne. Mahaifinka ya rasa hankalinsa. Ana yaudarar iyalinka, kai kaɗai za ka iya wannan gyaran. Na gaya ma kai kaɗai ne za ka dawo da komai yadda ya dace. Ya kamata ka kare iyalinka daga Lakan. Sannan ka tseratar da garin Begusarai daga mahaifinka Filantakur.
Ta yaya zan yi hakan?
Ka datse matsalar daga tushenta. Kada ka tambaye ni abin da nake nufi da hakan. Kai da kanka za ka gano matsalar. Ka zauna ka yi tunani akan abin da na gaya maka.
Ka je ka nemi gafara a gurin antinka. Ita ɗin antinka ce.
Wataƙila kai za ka iya sa rayuwar 'ya'yanka a cikin haɗari, amma ni san ba zan iya yin haka ba saboda Funam.
Ba wai kawai akan Funam ba ne, abin da kake yi kana tsakanin daidai da kuma rashin daidai. Ba zan bari kowa ya yi kuskure ba ko da hakan zai sa na rasa rayuwata.
Yanzu lokacin farin ciki na yayi. Yau da daddare, Punam da Lakan za su gudu su je su yi aure don ta rabu da Furyam. Shi kuma Mithilesh zai kashe mahaifinsa domin ya tafi gidan yari. Haka ne. Sai Furyam ya rage mu. Shi ba zai yi wahala ne maganinsa ba. Ko da yake an riga an ayyana Furyam a matsayin magajin garin nan. Zai kasance a lokacin ni kaɗai zan mulki garin Begusarai.
An yi min saƙo daga Punam. Wai tana hanyar zuwa.
Kin kamu da soyayyata. Abin da ban fahimta ba tsawon shekaru a cikin abotarmu. Amma yanzu na gane a cikin littafin sirrinki. Ni wawa ne. Ta yaya ban gane yadda kike ji a kaina ba? Kuma ke, Punam, ga shi ke ma kin kamu da soyayyata kamar sauran 'yan mata, ki faɗa min. Ta yaya? Me yasa? Na san kin san ni sosai. Ke ce kika fi sani na fiye da kowa. Ni mutum ne mai son soyayya. Zan iya ɓata lokaci na yaudari 'yan mata da kalamai masu daɗi, amma ba zan iya soyayya ta gaske ba. Amma duk da kin san yadda nake, kika kamu da soyayya ta duk da haka? Ni ne mafi wauta fiye da ke. Na ɗauka kin amince da aurena ne saboda kin rasa dukkanin wata mafita, kamar yadda ni ma na yi saboda abin da Lakan ya yi? Eh, na kamu da soyayya kafin nan, har na shirya mutuwa saboda ita, kuma zan iya yin komai domin na zauna da ita. Na yi tunanin a koda yaushe ita ɗin ce farin ciki na, amma da ta karya min da zuciya, na yi tunanin ba zan ƙara yin soyayya ba. Ki yi haƙuri. Amma ni ba na son ki. Ba zan iya yin soyayya da kowa ba. Punam, ba zan karya miki zuciya ba. Ina so ne kawai kada na yi miki ƙarya. Ha? Amma kar ki damu, zan ɗauki alkawari gare ki. Ke ɗin ƙawata ce, ke babbar ƙawata ce. Kuma hakan ba zai canza ba ko da kin amince da mu yi aure. Na yi miki alkawarin nan. Shin hakan ya yi miki? A tare da ke? A matsayinmu na abokai?
Duk da ina baƙin ciki, ina farin ciki da abu guda ɗaya. Zuciyata ba za ta taɓa karyewa ba idan har na auri Lakan. Ina farin cikin cewa hakan ba zai taɓa cutar da kai ba, Priyam.
Oh, akwai abu guda ɗaya kuma, yana da matuƙar muhimmanci. Na ɗauka na san komai game da rayuwarki, amma yau na gane ba haka ba ne gaskiya. Na gama yanke cewar zan tafi da littafin sirrinki. Zan dawo miki da shi bayan na gama karantawa.
Priyam, wannan littafin sirrina ne.
Ba naki ba ne yanzu.
Ba zan bari ka karanta shi ba.
Ina so ne kawai na fahimce ki sosai.
Ba za ka karanta ba.
To me yasa?
Wannan ba daidai ba ne. Priyam, ka daure ka damun da littafi na. Yanzu 10 saura minti 5. Ya kamata na je na ga Lakan a cikin minti 5.
Idan ban je wajensa ba zai ɗauka na masa ƙarya ne. Priyam! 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 Priyam, ka buɗe ƙofa! Priyam, Priyam, ka buɗe ƙofa, me kake haka ne? Ka taimaka ka buɗe min ƙofa.
Idan na buɗe ƙofar, kin yadda za ki bari na karanta?
Eh, na yadda zan bar ka karanta, amma ka fara buɗe min ƙofa, ka ji?
Na san ki sosai. Za ki yi kokawa da ni ne saboda littafinki.
Priyam, ka yadda da ni, na faɗa maka.
Bayan na gama karantawa, sannan sai na buɗe ƙofar.
Priyam, na faɗa maka, don Allah ka buɗe min ƙofa.
Ki yi haƙuri, ba na jin abin da kike faɗa.
Me yasa? Priyam, Priyam, dan Allah. Priyam, dan Allah ka buɗe min ƙofa. Yanzu me zan yi? Lakan zai ɗauka na yaudare shi, amma ni.
Kai ka ga wani abu wanda ban taɓa tunaninsa ba? Na gani kin yaudare ni, Punam. Za ki ga abin da zan aikata. Ina zuwa gidanku don na saɓa muku kuma in lalata auren da kuke ƙoƙarin yi.
Ai dama tuni na san haka. Haka ne.
Yanzu ya za a yi wannan waya ta aiki? Ta ya zan iya gaya wa Lakan ga abin da ya faru? Yanzu 10 ta wuce. Yanzu kawai na san ya bar gurin. Yanzu ina cikin masifa.
Yau ne ranar ɗana ta farko a makaranta. Ba za mu je da mota ba, ni da kaina zan ɗauke shi a kan kafaɗata na kai shi makaranta. Zo nan, Mithilesh.
Dukkanin wani ɗa na fari shine abin alfahari a gurin mahaifinsa. Yau ka cika shekara 21, yanzu burina ne ka zama abokina, ka zamto na hannun dama na. Zo mu tafi, yau mu je ofis a motarka yaro na. Na sama maka kyakkyawar amarya, idan kana son ta, ka bar ni in taka rawa a bikin auren naka. Kada ka ji tsoro, ko da yaushe mahaifinka yana nan tare da kai. Na yi maka alkawari babu abin da zai same ka matuƙar har Fulan Takur yana raye, ina fatan ka gane. A'a, hey Mithilesh, menene ya faru Mithilesh? Mithilesh! Mithilesh, Mithilesh! Idan har kana tunanin cewa kashe ni shine mafita, to ka kashe ni kawai Mithilesh. Na yafe maka koda cewa ka kashe ni. Kai ɗana ne amma kana ƙoƙarin ka kashe ni.
Baba, ka karɓi wannan bindigar ka harbe ni, ka ƙarar da dukkan alburusan a jikina. Na yi wasa a kan cinyarka amma yau ina so na kashe ka. Wannan irin mutum ne ni, wannan irin mutum ne ni baba. Wannan abin kunya ne. Ban san yadda hakan ya faru ba, ka yi haƙuri baba.
Babu kowa anan ne? Babu kowa anan da zai buɗe min ƙofar? Don Allah buɗe min ƙofar!
Ke yarinya, waye ya rufe ki a ciki? Tsaya mana, tsaya ki ji.
Abin da Punam ta yi min ya zama alheri a gare ni. Na zo gidan nan zan kashe sojoji kuma da yawa ne a gidan. Idan na kashe duka su biyu, Punam za ta zama tawa kawai ni kaɗai. Daga nan kuma na zama mai mulkin garin Begusarai.
Me yasa Mithilesh da Baba suke cikin wannan yanayi na kuncin? Baba! Baba!
Priya!
Baba!
Baba! Priyom! Priyom! Kai Priyom! Priyom! Baba! Baba! Baba, ka tashi! Baba! Priyom!
Dukan ku lura, Lakan ya shigo da 'yan tawagarsa. Ya kamata ku kula, duk wanda kuka samu ku harbe shi. Kar ku bari kowa ya fita da ransa. Baba!
Priyom! Priyom!
Mithilesh, ka shigar da Priyom cikin gida yanzu yanzun nan.
Priyom! Priyom, mu je!
Lakan! Mithilesh, na ce ka shigar da shi ciki maza maza mana!
Mu tafi Priyom! Mu tafi!
Jefa musu bom.
Kada mu bar kowa daga cikin 'yan tawagar Lakan ɗin nan, dukkan su mu kashe su. Mai gida, kai ka shiga ciki, ni zan jira su.
Mithilesh, ka shiga da shi cikin gida maza mana!
A'a baba. Ku bani bindiga yanzu.
Maya, shiga da yaran nan cikin gida, ku tafi. Duka ku kowa ya koma ciki, ku shiga ciki, ku tafi, ku koma. Daure ka miƙo min bindigar nan. Ka bani.
Lakan!
Kin fara ganin saƙonnin ko? A yau ɗin nan na yi miki alkawari sai na kashe kowa da ke gidan nan. Kuma daga nan zan ɗauke ki mu bar gidan nan.
Lakan, wannan ba daidai bane ba, ban yaudare ka ba. Ka daina irin haka.
Ke kina so na yadda da ke ne? Bayan na san ƙarya kike mun?
Ka saurare ni, gaskiya nake faɗa maka. Na yi maka alƙawarin zan aikata duk abin da kake so, amma don Allah ka daina wannan abin.
Dalilin kin zuwan ki ne yasa na zo gidan nan nake gana musu azaba yanzu. Ba dan kin yi haka ba babu abin da zan yi wa gidan nan. Kuma na miki alkawari sai na kashe kowa a gidan nan.
Ka dakata Lakan. Lakan. Idan har baka dakata ba zan kashe kaina yanzu nan. Ka dakata Lakan, ko kuma ka rasa ni na har abada.
Dolt.
Kai, gabaki ɗayan ku ku zo mu ban nan, ku zo mu ware yanzu.
Ina so zan zo inda kake, karka damu. Ka daure ka amince da hakan.
Dama ta ƙarshe na baki. Zan bari. Amma idan kika saba min baki zo ba, to zan zo gurin aurenku kuma zan harbe Priyom a gaban idanunki. Daga nan kuma in janyo ki gaban mutane mu ɗaura aurenmu a gaban kowa da ke cikin gidan zuri'ar Takur. Yanzu ki yi tunani ina za a ɗaura mana aure. Zan jira ki ne kuma.
Na fahimce ka.
Zan jira ki.
Wataƙila ƙaddarata ita ce na mallake ka, ba na samu abin da nake so ba. Daga yau na yi wa kaina alƙawari. Ba za a ƙara zubar da jinin wani a cikin garin Begusarai ba.
Priyam, lallai ka yi sa'a yanzu. Alburushin kafaɗar ka yi guga. Ka yi sa'a, don haka kana buƙatar ka huta. Yallaɓai, ni zan wuce, a kula da shi.
Dakata, baka ji abin da likita ya ce ba ne? Idan baka huta ba yadda ya kamata, to rauninka ba zai warke ba. Kana buƙatar hutu sosai.
Baba, yana da matuƙar muhimmanci mu nemo Lakan domin gyara al'amura. Har yaushe ya samu ƙarfin halin harbin ka, baba?
Mutane na suna neman shi yanzu.
Amma baba.
Me kike yi a nan? Kamata yi a ce yanzu kina tare da Lakan. Eh, duk ke ce kika jawo wannan bala'in. Ke ce kika jawo har aka harbi Firiyam. Ba wai Lakan kaɗai kika yaudara ba, har ni ma kin yaudare ni.
A'a, ba haka bane kaka. Na so na je na ga Lakan, amma kuma. Priyam! Priyam! Na kirawo Lakan don in tabbatar masa cewa zan haɗu da shi kuma zan aure shi.
To me kike yi yanzu a nan gurin, Punam?
Ni dai ina Priyam. Na zo ne na ga Priyam. Ina so na ga Priyam a karo na ƙarshe. Don Allah kaka.
Za ki iya ganinsa. Amma ki tuna abu guda ɗaya. Wannan shi ne karo na ƙarshe. Kuma ba na son rikici isa ki faruwa a wannan karan. Dole ne ki je gurin Lakan. Dan idan baki tafi wajen shi ba, to zai kashe Furyam ne.
To ya aka yi kuka bari haka ta faru, eh? Ina so ku sani, ba zan bar wani kowa ya ƙara yin haka ba.
Lakan bai taɓa rasa ƙarfin hali ba. Ta yaya ya samu manyan bindigogi da mutane haka?
Baka sani ba, ni na gano hakan ne a yau.
Me? Gaya mun.
Shi Lakan yana yin mummunar harƙalla ne a waje, ta ƙwayoyi, tun tsawon watanni da suka wuce, kuma yana samun kuɗi da ita, shi isa yake nuna gadara.
Bushan, ina matuƙar baka haƙuri.
Na sani, ba damuwa. Yanzu ma zan iya cewa ku yafe masa abin da ya yi.
Manjita.
Na'am.
Ku bincika dukkanin Begusarai, ina so ku bincika dukkanin kowane gidaje da shaguna. Dole ne mu nemo Lakan da mutanensa ko suna raye ko suna mace.
To mai gida.
Ina za ka?
Bayan Lakan akwai wanda nake da buƙatar gyarawa hali sosai. Bindiya. Kin haɗu da Mithilesh a daren nan ko? Yanzu ina so ki gaya mun, kina ganin yarana za su yanke shawara akan al'amuransa na sirri? Ke ce a daren nan wadda kika ingizo Mithilesh. Kuma ke ce kika sa shi har yi tunanin ya kashe mahaifinsa da kansa. Akwai abubuwa masu yawa da suke faruwa a cikin iyalina. Lakan yana kama da waɗanda suke da buri fiye da kima. Wani lokacin yana samun taimako ne daga baki. Kuma babu shakka sirrinmu har yana fita zuwa gare shi. Faɗa mun, ke ce kike aikata duka wannan?
Bai da tabbaci game da hannuna a ciki. Sai dai yana zargina ne kawai. Kana ji yallaɓai? Ni yarinya ce mara laifi. Abin da zan iya cewa shine zargin da kake yi ba daidai ba ne. Ban aikata komai ba, ban yi kuskure ba. Amma tabbas ina girmama ka. Kuma ba zan taɓa aikata maka wani kuskure ba. Kuma ba zan nemi kare kaina ba. Idan ka tabbatar ni ce na aikata laifin, na taimaka wa Lakan, kuma ni ce na turo Mithilesh, to za ka iya min duk hukuncin da kake so. Ka aikata kawai.
Kada ki ƙara nuna kamar kina da wayo a gabana, Bindiya. Da na tabbatar cewa kina da hannu a ciki, yunƙurin kashe ni da Mithilesh ya yi, ko ma dai ya ne, duk da cewa kin taimake ni a wasu lokutan, amma ba zan baki amana ba. Na san kina da wani abu a ranki. Ina so ki tattara ya naki ina ki ki bar Begusarai nan ba da daɗewa ba.
To shi kenan. Idan kana so in bar garin nan, to zan bar garin Begusarai har abada. To zan bar shi yau tun kafin dare.
Zan baki kuɗaɗe masu yawa domin taimakon da kika yi mun. Ki ɗauki wa'yannan kuɗaɗen ki bar nan gurin.
Wannan ya kusan jawo min masifa sosai.
Ce nake son ka. Amma kawai ka amince da aurena ne don kawai kana so ka ɓata min rai. Ka sa rayuwarka a hatsari kawai saboda ni. Amma daga yau hakan ba zai sake faruwa ba. Ka huta lafiya.
Punam? Barka. Ɗazu na ganki. Kin shigo cikin ɗakina.
A'a, haka ne.
To me kike nufi da hakan?
Na yarda na shigo.
Me yasa biki tashe ni ba?
Kawai dai na ga kana bacci.
To sai me? Kin saba tashi na duk lokacin da kike so. A wannan lokacin kina gaya min maganar banza? Me ya faru yanzu? Kin canza ne?
Ba haka ba ne.
To ni zan gaya miki. Kin fara sona yanzu kuma kin manta da cewa mu manyan abokai ne? Ba haka ba ne? To ba zan bari hakan ya faru ba. Za mu ci gaba da kasancewa abokai ne har abada. Ke, na yi magana masu daɗi sosai. Ki daure ki gaya min me yasa kike yin kuka.
Ni ma ban san me yasa ba. Ba zan iya daina kukan ba.
Wani ya taɓa gaya min cewa samsam ba kya yin kyau idan kina kuka.
Eh, haka ne.
Wa ya gaya miki?
Ba kowa.
To me yasa kike kuka? Ba kya ganin mutuncin mijinki na gaba kenan?
Ban sani ba. Na kasa dakatar da kukan nawa. Na kasa daidaita zuciyata.
Zuciyarki? Ban san me yake damun zukatanmu ba. Kalli, zuciyar ta sa kin fara sona. Yanzu me yasa kike sona? Ni tawa zuciyar.
Me kake so ka ce?
Lakan, ka tsaya! Na ce ka tsaya, Lakan!
Idan ban kashe mutumin nan ba a yau ɗin nan, to ƙwarai ba zai banna a rayuwar nan ba. A yau ɗin nan zan yi ƙoƙarin kawo ƙarshen shi.